Waɗannan su ne jerin fina-finai biyar da aka saki a cikin wannan shekarar. Su ne mafi yawan fina-finai waɗanda suke da tarin makallata a arewacin Najeriya da kuma wajen Najeriya da ƙasashen Turawa da ƙasashen Larabawa. Sai da aka zauna, aka tsaya, aka tantance, aka bincika, sannan aka fitar da waɗannan jerin fina-finai biyar waɗanda suka fi tarin makallata a arewacin Najeriya. Su dai waɗannan fina-finai suna da tarin magoya baya a social media da kuma gidajen talabijin da kuma sauran kafafen sada zumunta. Fim ɗin da ya yi nasarar zuwa na ɗaya a cikin waɗannan jerin fina-finai biyar da aka fitar ba kowane fim ne ba illa shirin mai dogon zango wanda aka jima ana yi, kuma yana da tarin magoya baya, kuma suna son sa zuwa yanzu, kuma ana kallon su, kuma ya fi kowane fim mabiya baya a YouTube channel da kuma gidajen talabijin. Ba kowane fim bane illa shirin Labari Na. Shirin Labari yana da tarin magoya baya, kuma labari ne wanda a cike da ƙalubale kala-kala daga wajen makallata da kuma sauran mutane. Labari Na, da sadda an ka fara haska shi zuwa yanzu, babu wani series film wanda ya take shi magoya baya. A satin da ya gabata ne aka saki season 7 episode 12, wanda ya nasarar lashe zangon makallata. Ya yi nasarar samun mutum 728,000 makallatan da suka kalli wannan shirin. Labari Na shine series wanda ya dace nasarar samun na ɗaya a cikin waɗannan jerin fina-finai biyar da muka fitar. Sai fim na biyu wanda ba a jima ana yin sa ba, wanda ba a fi wata guda da fara nuna shi ba, amma yana da tarin makallata fiye da fina-finan baya. Fim ne wanda aka fara nuna shi a cikin wannan wata, amma cikin ikon Allah ya samu makallata fiye da yadda ake tunani da masoya magoya baya. Ba kowane fim bane illa Gidan Sarauta. Fim ɗin Gidan Sarauta wanda Ali Nuhu ya bada umarni, wanda Abubakar Bashir Mai Shadda ya shirya. Shi dai fim ɗin Gidan Sarauta ba fim bane wanda aka jima ana nuna shi, fim ne wanda an ka yi ɗan ƙaramin lokaci ana nuna shi, wanda yanzu haka a cikin lokacin nan da ake ciki ana nan ana nuna shi, wanda ake nuna zango na farko kashi na huɗu, wanda ya nasarar samun makallata 407,000. Shi dai Gidan Sarauta fim ne wanda ya ba da mamaki fiye da yadda mutane ke tunani, ganin cewa ba a jima ana nuna shi wajen mutane ba, amma ya samu karɓuwa fiye da yadda ake tunani. Fim ne wanda aka zuba masa maƙudan mahaukatan kuɗi a cikinsa. To, sai fim na uku wanda ya nasarar samun zama na uku a cikin jerin fina-finan biyar da muka fitar, ba kowane fim bane illa fim ɗin Abnur Entertainment, kamfanin da ya jima yana shirya wannan fim ɗin, wanda kun daɗe da sanin cewa an daɗe da kammala season 1 ɗinsa ba a nuna shi ba, sai a shekarar nan da muke ciki aka fara nuna shi. Bayan sun kammala season 1 ne suka shiga season 2. Ba kowane fim bane illa Manyan Mata. Shi dai Manyan Mata shi ma kansa yana da jerin mabiya baya da kuma masoya, wanda ake tunanin cewa masoyan nasa ma sun haɗa da mata, sun fi son shi wannan shiri na Manyan Mata. Shi ma a shekaran jiya ne aka saki kashi na shidda zango na biyu, inda ya nasarar samun makallata 317,000. Har zuwa yanzu mutane na nan na bibiyar sa kuma suna kallon sa a kafafen sada zumunta. Sai fim ɗin da ya nasara ya zo a na huɗu. Na san mutane za su yi mamaki su ji cewa wannan shiri shine ya zo a na huɗu, ganin cewa shekarun baya taka rawar da babu series fim ɗin da ya taka irin ta. To, diba da lokaci, kun san halin duniya, tana iya ɗauka kuma tana ajiyewa. To, yanzu a bisa binciken da mun kai dai shine ya nasara ya zo a na huɗu, ba kowane fim bane illa Izzar So. Shi dai Izzar So kun sani a shekarun baya take fim na fim ne fiye da yadda ake tunani. Ganin cewa shine fim na farko wanda ya fara trending a arewacin Najeriya, wato Izzar So. Shi da Izzar So Sabon Salo a shekaran jiya ne aka saki kashi na 448, inda ya yi nasarar samun makallata mutum 2,096. Har zuwa yanzu dai ana nan ana kallon shi shirin na Izzar So a kafafen sada zumunta da kuma YouTube channel. Kamar yadda mutane suka sani, yana ɗora shi akan YouTube channel na Bakori TV. Tau, sai fim na biyar wanda ya nasarar lashe zango, kuma shine fim na ƙarshe wanda muka bincika muka kawo muku. Duk wanda bai ji sunan kamfaninsa ba ko fim ɗinsa, ya yi haƙuri, Allah na bai ƙaddara shigo cikin top 5 inda aka fitar ba a wannan shekara. Ba dai kowane fim bane illa fim ɗin Kishiyata. Shi dai fim ɗin Kishiyata na da tarin magoya baya makallata a arewacin Najeriya da kuma ma wajen Najeriya, inda shi ma ake tunanin cewa makallatansa mafi yawanci daga cikin makallatansa mutanen Najeriya ne kuma mata ne. Shi ma shirin Kishiya ta taka rawar gani fiye da yadda ba a tunani a cikin arewacin Najeriya, inda har ya kai kawo duk inda zaka je, inda zaka shiga ko zaka fita, zaka ji ana maganar shirin na Kishiyata, Kishiyata, Kishiyata. To, shi ma dai a shekaran jiya ne aka saki Kashi na tara, zango na biyar, inda ya nasarar samun makallata, inda ya nasarar samun mutum 776,000. To, har dai zuwa yanzu shi shirin na Kishiyata na nan akan YouTube channel, ga wanda bai kalla ba zai iya zuwa ya kalla. To, na san mutane da dama za su yi maganganu ba su ji fina-finan da suke tsammanin cewa za su shigo cikin waɗannan fina-finai ba. To, wannan tsarin dai sai da aka tsaya ne aka tantance kuma aka bincika sannan aka fitar da waɗannan fina-finai. Duba da ganin cewa waɗannan fina-finai suna da abubuwan da sauran fina-finan ba sa da su. Gara dai ku manta, Awa 24 Kannywood TV, idan yau ne zuwanka na farko, to ka daure kai mana subscribing, kai mana share a tashar mu mai farin jini, Awa 24 Kannywood TV. Duka duka nan muka zo ƙarshen wannan rahoto, sai idan mai kowa mai komi ya kai mu a wani lokaci. Mun gode, Allah ya bar zumunci.